Mu'amala da haram da cin dukiyar marayu, wannan ba karamar illa ba ne. Me ma'anar cin dukiyar marayu? Wanda Allah ya jarrabe shi da marayu a hannunsa, aka ba shi dukiyarsu, ya je ta wadaƙa da kuɗin. Shi ma wannan wani babi ne, huɗuba ce mai zaman kanta, mu'amala da dukiyar maraya. Malam, wasu mutane sun miƙe ƙafa, ƙaninka ya mutu ya bar 'ya'ya da mata da dukiya, ka karɓe, kai ne babban yaya. Ko babanku ya rasu ya bar kuɗi ya bar dukiya, kai ne babban yaya, ka karɓi kuɗin ba hisabi ba lissafi, kana ta gina gidaje da kuɗin marayu, kana ta hawa motoci da kuɗin marayu, kana canja gidaje da kuɗin marayu, matanka kana kai su umra da aikin hajji da kuɗin ƙannanka. Laifin ubanka mutuwar da yi, laifin su kuma sun zama ƙannanka. Kuma dangi suna nan kuyu suna cewa ku yi wa yayanku biyayya, ku yi wa babban yaya biyayya. Wallahi duk marayar da ya bari babban yayan sai cinye mai kuɗin sa, shi ya ga dama. Da zarar ka ga yana ci ma kuɗin ka, tafi kotu a baka hakkinka, a rubuta, lauya ya sa hannu. Bai kamata a ɗaure maciyin haram gindi ba. Zumunci zai tabu, to zumunci zai tabu, bari ya kassara ka, ya karar da kai gaba ɗaya. Ubanka ya mutu ya bar maka haƙƙi, ya bar maka dukiya, halal ɗinka, kana gani yana wadaƙa da kuɗi, ka zuba ido ka ƙyale shi? A ka bi ta hanyar lalama, ka bi ta hanyar nasiha, ka bi ta hanyar me ya kamata ka yi mai magana. In bai yi ba, ga kotu, a je a raba maka hakkinka. Da haka waɗanda suka rungume dukiyoyin marayu suna cinyewa, ku shirya gamuwarku da Allah. Mace yau idan mijinta ya mutu, sai ƙanin miji sai ya riƙe dukiyar, a hana ta, ba ta isa ce mu'amala da nata ma, rabon tumuninta ma ba za a bata ba. ‘Ya'yanta ku daman wa zai bata kuɗin ‘ya'yanta? Sai a ce ai za ta je ta yi aure ta cinye kuɗin marayun. To da uwar yaro ta ci kuɗi da kuma wani can gefe ya ci kuɗi, wa fi cancanta ci? Uwarsa. Da haka rashin gaskiya duk rashin gaskiya ne. Da Allah ku kiyaye dukiyoyin marayu a hannunku. Kuma wannan mu'amala da dukiyar maraya, dukiyar ba ta albarka, kuma daga baya mutum zai zo ya dana sani tun a duniya kafin ya kai ga lahira.